Addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi. Mun ga addu'a yadda ta yi wa Annabi Ayyubu tasiri. Annabi Ayyuba ya shiga jarabawa, jarabawa da ta ƙarar da arzikinsa na awaki da shanu da tumaki da kayan gona, har ta tafi da iyalansa, ta tafi da lafiyarsa, ta tafi da komai nasa. Inna wajadnahu sabira, ni'mal abd innahu awwab. Ya gamu da jarabawa, da jarabawa ta kai inda ta kai, sai ce rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ciwo ya faɗa min, larura ta same ni. Allah ya san larura ta same shi, amma yana fito da rauninsa da neman taimakonsa. Wa anta arhamur rahimin, na san kai masu jin kan ma to kai kake jin kansu. Mai Allah ya ce fastajabna lahu, sai na amsa masa, wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Allah ta'ala ce sai na amsa masa, na yaye masa wannan bakin ciki, na yaye masa wannan ciwo, sannan na maido masa da iyalansa da kwatankwacinsu ƙari. Addu'a ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi. Annabi Yunus kifi ne ya haɗe shi. Ka san ko ba bala'in da ya fi kifi ya haɗe ka, kuma bai mutu ba, kifin bai mutu ba. Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Amma a haka ya san ba abin da zai fidda shi daga nan sai addu'a. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai na amsa masa, na fidda shi daga wannan bakin ciki da damuwa, haka nan nake amsawa muminai. Sannan na huɗu, Annabi Zakariya, shekarunsa sun yi nisa, shekarun matarsa sun yi nisa, bata samu ciki ba, ko bari bata taɓa yi ba. Duk da shekarunsa ya yi nisa, shekarun matarsa ya yi nisa, bai fidda rai cewa in ya yi addu'a, ya yi tsayuwar dare, ya gaya wa Allah, Allah zai shiga lamarinsa ya ba shi ɗa ba. Shi ma haka ya tashi, ya fara addu'a, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, yana roƙon Allah, yana wa Allah kirari, yana fadanci, yana neman Allah ya bashi ɗa. Allah ya ce sai na bashi ɗan da ya tsufan, da matarsa ta tsufan. Allah ya ce haka na bashi ɗa kuma ne wa ɗan suna. Inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Allah ya masa bishara zai samu ɗa kuma ya samu ɗan. Kun ga wannan menene? Tasirin addu'a ne yayi, kuma Allah ta'ala ya karɓa kuma ya biya masa buƙatarsa da ya nema akan addu'a. Haka Annabi Lutu da mutanensa suka sa shi gaba, ya musu wa'azi su ji, ya ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Allah ka tseratar da ni, ka tseratar da iyalaina daga abin da suke aikatawa. Rabbin sunni alal qaumil mufsidin. Allah ka taimake ni akan mutane masu barna. Allah ya shiga lamarinsa, ya aiko mala'iku suka zo suka halaka garin gaba ɗaya, suka tseratar da shi da shi da iyalansa. Haka nan da Fir'auna ya burin ƙasa, ya nuna taƙama da isa da jiji da kai da fankama, shi ma Allah ta'ala bayan Annabi Musa ya addu'a, rabbi innaka rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawal azab al alim qala qad ujibat da'watakuma fastaqima. Shi ma da ba Fir'auna wannan katafari addu'a.
Yadda da tasirin addu'a, kuma aka muna addu'a muna kan tasirin ta, muna ganin amfani ta, musamman a wannan wanda aka kai ake azumi a inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu.